Ba
Ka bar
ya bashi a sola mana.
An ce ka bar shi a sola.
Wajen ummataka, na sanya al'ummanka, kuma awwaluna, su ne na farko, wa kuma al'akhiruna, su ne na ƙarshe. Wajen na sanya ummataka, al'ummanka, la tajuzu lahum khutbatun, wata khutba ba ta halatta gare su ƙariya ta yi shakku sai sun yi maka shaida innaka abdi, kai bawana ne, wa rasuli, manzona ne. Waja'altuka, na sanya ka, awwalan nabiyyi, na farkon annabawa, kan ne ƙarshen su ba san wajen aika. Wa dai duka na biyantawa shi ne Fatiha. Wannan moriya ban ba da ita nabiyan wani annabi ba kaulaka gabaninka. Wa dai duka na baka kawati suratul Baqara, cikon suratul Baqara da Fatiha da aka ba mu na sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen suratul Baqara. So amana rasul kenan. Allah ce na ba ka wani ya Rasulullah, duk babba annabawa ma. Duk waɗannan surori da na baka min kanzin, na taska ne na wata ta arshi da ke ƙarƙashin al'arshi na. Lamoriya ban ba da ita nabiyan wani annabi kamar ka bangaban ka ba. Waje an duka na sanya ka fatihan, kai ne mai budi, wa khatiman, kai ne shigo. A bi ruwaya ta ukura, wani ruwaya kala ya ce ba wudiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salasan, abubuwa guda uku. Wudiyar salawatul khamsa, an ba shi salloli biyar, sauran annabawa ba su da salloli na musamman guda biyar. Wani an ba shi khawatimal Baqara da khawatimal cikon suratul Baqara. Wa gufira, an gafarta, liman la yushriku billahi shay'an, duk wani al'umma annabi in dai ba shirka ba, to Allah ya gafarta musu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Min ummati, daga al'ummarsa an gafarta masa almikri ma zunubai masu girma. Qala, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, cewa da Allah ya wa annabi, zuciya bai ƙarya ba, abin da ya gani ya gani ne. Wannan ma'anansa ra'a Jibril, da ya ga mala'ika Jibril fi surati, a cikin halittarsa, dan Jibrilu shine jakadan Allah zuwa wajen annabawa, amma ba yakan zo da sifansa na mala'ika ba ne, yakan zo da sifan mutane. Kamar yadda maza Allah ya ce kullum Jibril zai zo mani, zai zo da sifan Dihiyatul Kalbi, wani sahabi ne da maza Allah. To nan sai zo ji annabi, annabi ce ina so in ganka inda kake, ce sai na roƙi Ubangiji. Shi ne ya ga Jibrilu a cikin suran Jibrilu yadda Allah ya halicce shi. Lahu sittu mi'ati janahi, yana da fuffuke ɗaya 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 guda 600. Mala'ika Jibril shi kaɗai fuffuken da yake da shi guda 600. A cikin hadisi sharika annahu, cewa shi ra'a, ya ga annabi Musa bisabi'ati, a cikin sama na bakwai. Faƙala, ya faɗa bi tafdili kalamin lahi, da fifita maganar Allah. Summa uliya bihi, aka hau da shi fauka zalika, fiye da haka, bima la ya'lamu, abin da ba wanda ya sani sai Allah. Qala Musa, annabi Musa ya ce lam azunna an yurfa alayya ahadun. Shi annabi Musa inda yake a wajen bakwai ɗin nan, ce ban taɓa zaton za a ɗaukaka wani har ya zo waje na ba, aka ce to ga annabi na ya wuce gaba. وروى أنس أنه صلى الله تعالى عليه وسلم صلى، يا صلى أن النبا بيت المقدس. وأنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وقال يا فتاة بين أنا قائم، وترانا إلى زوني ذات يوم إن على جبريل، جبريل يشيغ عليه أكاسا عليه السلام، فركز بين كتفيه، ya kafa sanda tsakanin kafaɗana, fa kuntu, na tashi, ila shajaratin, zuwa wani itaciya,